La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai jirkita mutane abin da yake ba su sai sun jirkita makaninsu. To kowa ya sani, da mai hankali da mara hankali, da mai wayo da mara wayo, yana ji yana gani cewa an saba ma Allah kullum, kuma ana saba masa kullum, saba masa ake. Abubuwan da ake yi a halakar da wasu al'umma da yanzu ya zama ado, shine liwaɗi. Waɗansu abubuwan da aka yi aka halakar da wasu mutane saboda wannan, yanzu ya zama ado, shine tauye mudu. Wani abubuwan da aka yi aka karyata bayan Allah duk ya zama wannan. Mai gaskiya yau shine ba abin tausayi, mara gaskiya shine ke kan gaba. In ka iya cin amana, kai ne shugaba. In ka iya zabga ƙarya, kai ne shugaba. In ka iya ha'inci, alamomin dai munafikai da Annabi ya ce ayatul munafiki salasatun, ayan munafiki guda uku ne: idza haddasa kazaba, in yayi magana ya ƙarya; wa idza wa'ada ihtalaba, in yayi alƙawari ya saba; wa idza utmina, in an bashi amana khana, ya ci. To waɗannan abubuwan guda uku in baka da shi yanzu ba za a baka mulkin ba. In kai ba makareci ba ne, ba za ka samu ba. In ba mai saba alƙawari ne, ba za ka samu ba. Saboda ka gaskiyar magana, a koma ga Allah. Kuma abin mamaki, lokacin da ake so a koma ga Allah sai aka ce wai a guje ma Allah. Idan bala'i ya samu, ina ake komawa? Wajen Allah. Za ka yi Allah yana da ɗaki ne da za ka shiga? Ai masallaci ne ɗakin Allah. A shiga masallaci, nan ne wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Mai karatun Qur'ani yayi, mai istighfari yayi, mai nafila yayi, mai sallah yayi, mai sadaka yayi a masallaci. Nan ne inda manzon Allah yake taruwa da sahabbansa yake addu'a. To mu wannan bala'in da ya zo a duniya sai aka ce kar a je masallaci, kar a yi sallar Juma'a, kar a yi sallan kaza, kar ma a kira kiran sallah. To tabbas wannan ya nuna cewa masu jagorancin ba su san addini ba. Da sun san addini, da sai a koma ga Allah. Ko in an koma ga Allah sai yayi, shi ya kawo, shi kuma zai yayi. Saboda ka muna kira ga al'umman musulmi da masu shugabanci su sani cewa ba guje ma Allah ake ba, kowa wa Allah ake. Idan ka guje ma Allah sai ya barka da dabaranka. To wallahi an bar mu da dabaran mu, ba zai taɓa yiwa ba. Abubuwan da muke nema ba zai taɓa yiwa ba. Ci gaba da guje ma Allah kuma ba zai kawo sauƙi ba, wallahi karuwa zai yi. Idan aka gane aka koma ga Allah, aka ba mutane dama su koma ga Allah, to nan ne za a samu sauƙi. Idan ko ba a koma ga Allah ba, Allah yana kallon mu. Bismillah, kai dai ka koma ga Allah ko a ɗakin ka, kai ta zikiri, kai mene. Waɗanda suka ce kada je wajen Allah, ka bar su da Allah, yana ji yana gani.